Allah ya gama. Idan annabi ya ce kaza, Allah haka ne. Ko ba da abin ba daidai ba ne, annabi ya ce kaza, Allah zai ce wallahi haka yake, wannan abu naka haka yake. To saboda haka iyayen manzon Allah mu ɗauke su da muhimmanci, mu ɗauke su da muhimmanci, domin abin da za ka tsaya ka duba duk abin da ya raɓi manzon Allah, masoya manzon Allah, za ga shehunka kana girmama sa, duk wanda ya taɓa ma shehunka kana ɗaukar hukunci ko ka dinga martani. Amma yau Allah ya kawo mu wani zamani, wannan fa shehunka ne, shi shehun naka da annabi yake takama. To ina ga su waɗannan su suka haifi annabi, su suka haifi annabin fa, annabin su suka haife shi. Ta ya za a yi ba za mu nuna kishin mu akan iyayen manzon Allah ba? To wallahi mu tashi mu barka. Sakamakon wannan rudani da Allah ya kawo mu, ba a bar annabin ba, ba a bar iyayensa ba, duk wanda ma ya raɓi manzon Allah ba a bar sa ba, haka sahabbai ba a bar su ba, kowa duk abin da ya ga dama faɗa yake yi. Allah ya kawo mu. To wallahi wannan zamani sai dai mu dinga addu'a, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Idan kana jin da yaƙinin cewa kai ma kana so ka faɗi magana akan iyayen manzon Allah ta ɓatanci, ko kuma kana so ka yi, ko ka ji kana so, to kai ƙoƙari ka cire a cikin zuciyarka muddin baka farta ba. Idan ko ba haka ba, wallahi ka saki, wallahi ka saki. To bari da in shiru, sakamakon lokaci da yadda abubuwa suke tafiya zan dakata a nan, amma ina ƙara jan hankalinmu ga masu taɓa janibin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taɓa iyayen manzon Allah, wallahi wallahi talauci, tsiya, duk wani abu da kasan duniya tana da shi, wallahi Allah sai ya tattara mashi. Talauci, a talauce zai mutu. Sannan wajen mutuwarsa, idan ya mutu, inda da kai za a tafi makabarta a je a tona, na rantse da girman Qur'ani, tun a gurin sai ka fara jin abubuwa wanda daga gurin sai ka fara tunanin cewa wannan ba dan aljanna ba ne. Sakamakon Allah baya barin duk wanda ya taba manzon Allah da duk abin da ya rabu manzon Allah.
Gaske. Garanti.
Ina ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka shirye mu da duk waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, Allah ka ganar da su domin su daina. Waɗanda kuma ba sa so ko da yaushe sai dai su dinga batar da mutane da hankalinsu da sauransu, to Allah kai maganin su. Allah ga ka ga su, Allah ga ka ga su. Kuma mu ko da yaushe aikin mu ƙwaya ɗaya ne tak, kare martabar manzon Allah da iyayensa da ahalinsa da sahabbansa, shine aikin mu ko da yaushe, aikin mu kenan. Ba mu can garin, ba mu can garin, ina za mu isar da sako, ina kuka je isar da sako. In mun zauna ma a zaunan ma abin da muke faɗa sai an bi manzon Allah, iyayensa, ahalinsa, sahabbansa. Ko da yaushe wannan turba a ita muke ta kiran al'umma su gane girman manzon Allah, sannan su san cewa iyayen manzon Allah ba fa na wasa ba ne, ba fa na wasa ba ne. Saboda haka Allah kai mana jagora. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu adada ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bi diwami mulkillah ya arhamar rahimin.